Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. A jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, ne muku barka da wanda haka, kuma barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tare da Alkur'ani, shiri na musamman da yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a cikin jerin shirye-shiryen da yake zuwa muku a cikin wannan wata mai albarka, wato watan Ramadan, wata na falala da mamakon ladaddaki a wajen karanta Alkur'ani da fahimtar ma'anarsa. A tare da ni akwai Sheikh Anas Abdallah, wanda shine yake mana bayani a cikin wannan shirin. A karan kallah, salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mustapha.
Barkamu da sake kasancewa.
Yawa, barka ka dai.
To masha Allah, sannu.
Ya fatan kun zo lafiya.
To alhamdulillah wala Anas, alhamdulillah. To madalla, sannu. To kamar yadda aka saba a shi wannan shiri zaman da ya gabata, a malami ne mana muƙaddima ne wato akan abin da ya shafi a ita wannan sura mai albarka, wato Suratul Insan, inda muka ji bayanai daga wajen malam cewar ita wannan sura ta sauka ne akan, tana bayani akan mutum, insanil kamil. To insha Allah za mu koma wajen malam domin mu dora daga zaman da muka ya gabata insha Allah. Na'am.
To akramakallah, muna gaisuwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Na'am.
To Malam Mustapha,
Akramakallah.
Muna sake godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara kawo mu wannan zama, wato zama na biyu a cikin wannan shiri da muke gabatarwa akan wato ainihin ita wannan sura, wato Suratu Hal Ata ko kuma Suratul Insan, kamar yadda wato ainihin bayani ya gabata, ko kuma Suratul Abrar da dai sauran sunaye da wato ainihin ake faɗawa ita wannan sura ɗin.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Wanda a wancan zama ɗin duka mun yi bayani a gurguje kowane suna da ake ambatar ita Sura ɗin.
Ita wannan sura ɗin.
To akwai dalili da yasa kuma dukkanin dalilan suna cikin ita wannan sura ɗin.
Haka ne.
Sannan kuma mun yi magana akan maudu'i da ita wannan sura take magana a kai, wanda in muka ɗauke ta a matsayin Suratul Insan, kamar yadda da shi ta fi shahara, to mun ga irin abubuwan da ta ambata a kan shi ɗan adam tun daga tun kafin a halicce shi har zuwa kuma bayan an halicce shi, har ma ta yi magana akan meye makomar shi.
Na'am. Haka ne.
Makoman nan ko dai makoma ta abrar ne ko kuma makoma ta akasin abrar.
Na'am.
Wato ko dai aljanna ko kuma jahannama, wal iyaz billah.
Iyaz billah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, sannan kuma ya sanya muna cikin 'yantattun wannan wata ɗin mai alfarma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yafewa kuma yake 'yanta kowane bawa wanda ya yi aikin alkhairi a cikin shi wannan wata ɗin.
Ilahi ajib. Amin. Na'am. Ilahi ajib ya rab.
Allah sa muna daga cikinsu.
Amin ya rabbal alamin.
Sannan muna ƙara addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da wannan wata mai alfarma domin haɗe kan al'umma.
Na'am.
Malam Mustapha,
Akramakallah.
ko da yaushe azumi yana zuwa yana sake zagayowa, yana zuwa yana zagayowa. Wane ne yake wanzuwa? Azumi da dukkanin munasabobi da suke zagayowa duk shekara ko duk wasu lokuta.
Haka.
Amma shi ɗan adam baya wanzuwa.
Gaskiya ne.
Wani an yi azumin bare da shi, amma ba za a yi na bana da shi ba.
Gaskiya ne ƙwarai.
Wani za a yi na bana da shi, ba za a yi na shekara mai zuwa da shi.
Amma shekara mai
To haka rayuwa.
Wani ma ba za a ƙare da shi ba, za a fara da shi.
Yawwa, wani an fara da shi ba za a ƙare da shi.
ba za a ƙare da shi
Gashi nan dai abubuwa. To abin da nake so in ja hankali Shine duk da kasan wani lokacin wasu mutanen ba magana ce take ja musu hankali ba. Abin da nake so in yi magana akan malamanmu da kuma almajirai irinmu da dai sauran duk wanda yake da ruwa da tsaki a wajen haɗe kan al'ummar musulmi.
Na'am.
Shi wata da kake gani na azumi wata ne babu wani misdaƙi wanda yake mai girma wajen haɗe kan al'umma irin azumi.
Gaskiya ne.
Kaga ai muna da aikin hajji ko?
Ƙwarai kuwa.
Muna da aikin haji. Aikin haji yana haɗe kan al'ummar musulmi.
Ƙwarai kuwa.
Amma kowa ne yake zuwa aikin haji?
Ba kowa bane.
Ba kowa yake zuwa ba. Muna zuwa abubuwa da yawa muna yin su. Na'am, kamar sallah misali, ana zuwa a haɗu a masallaci a yi. To ita ma sallar tana haɗe kan musulmi, amma ba kowanne ba.
Ƙwarai kuwa, tunda ba kowa ke zuwa masallaci ba.
Yawa, yawanci wanda suke da matafiya iri ɗaya ta addini, fahimta iri ɗaya, yawanci tare suke haɗuwa su yi sallah.
Ƙwarai kuwa.
Su kansu a haɗe yake. Amma wala Allah ƙila kansu bai haɗu sosai da na wancan masallacin na bayan layinsu ba.
Eh, sosai.
Da dai sauran dai
Eh, ma'ana ba su je su yi sallah a can ba, su bi jam'i, sun fi so ko da ɗan shagon su ne ɗan ƙarami su tsaya a nan su Sosai ya fi su je masallaci.
Yawa. To amma shi ɗaya daga cikin khususiya da azumi yake da ita shine yawa, sannan kuma ɗaya daga ciki kaga mata ba dama su ba bai zama zuwan su masallaci baya da ƙarfi sosai.
Haka ne.
Na'am, suna zuwa amma ba ƙarfi gare sosai ba. To amma azumi fa?
Eh, kaga suna in dai ba rashin lafiya ba.
Azumi Yawa, azumi kowa yana yi.
Ƙwarai.
Kowane musulmi yana azumi.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kowane musulmi yana karanta Alƙur'ani.
Haka ne.
Ko da mutum ya manta da Alƙur'ani a rayuwar shi, ya fita tun safe bai dawo ba sai dare, ya zo ya kwanta ya tashi, gobe ma haka. To amma in azumi ya zo fa?
Eh, za ka ga ya lazimci Ƙur'ani sosai.
Yawa, an ɗan tuno kuma an ɗauko Ƙur'ani an ɗan goggoge kuma an zo ana zuwa tafsiri, ana zuwa kaza.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
To shi wannan dama ce wadda malamanmu da masu gudanar da al'amura ya kamata su yi amfani da ita. Babban abin da yake mafi muhimmanci shine haɗa kan al'ummar musulmi.
Gaskiya ne.
Menene haɗa kan nan? Kamar yadda ko da yaushe ake ta faɗa a wannan tibin ma ana faɗa, shine inda muka haɗu mun haɗu. Allah ya haɗa mu, Annabi ya haɗa mu, Ƙur'ani ya haɗa mu, hajji ta haɗa mu, azumi ya haɗa mu, sallah ta haɗa mu. To mun haɗa a nan. Menene muka bambanta? Wala Allah kai kana sallah a haka, ni kuma ina yi a haka, ko abu hannu a buɗe, hannu a rufe, hannu a buɗe.
Haka ne. Haka.
Kuma kai da dalilinka kake yi, ni ma da dalilina nake.
Haka ne.
Ba wani wanda yake yin abin da a addini shi kawai ya ga dama ya ce, ya zauna kawai ya kirkiro abin shi ya ce gani ya yi a littafi, ya samu ko dai mazhabar da yake bi ko littattafan da ya karanta da dai sauransu.
Haka ne.
To amma inda ba mu haɗu ɗin nan ba, me yasa ba za mu yafe wa juna ba?
Gaskiya ne.
Cewa eh, kai ko mazhabar ku kaza ce ko ɓangaren ku kaza ne, amma inda muka haɗu ya fi yawa akan inda muka rabu.
Muka rabu, eh, sosai.
Ko meye babban abin da ya kawo babban abin da yake yana iya bambanta al'ummar musulmi mafi girma shine mas'alar wilaya.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ko misali bayan wafati na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, wane ne ya fi cancanta ya jagoranci al'ummar musulmi? Ko aka rabu gida biyu, wasu suka ce a'a, mutane su haɗu su zaɓa, ko da mutum 10 ne, mutum kaza ne, duk dai da wannan ban ara da ake da suna na zaɓen khalifa da wani abu da sauransu.
Haka ne.
Shikenan, an mai mu baya a gurin, shikenan tamam, dole ka bi da sauransu. Wasu kuma suka ce a'a, mu ra'ayinmu shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya ce kaza, ya ce kaza, ya yi wasiya, saboda haka wannan wasiya din Yawwa.
Dan wannan wasiyar ita za mu bi. Tunda wasiyar manzon Allah ce.
Yawwa. Kai kuma sai ka ce a'a, wannan wasiyar kamar yadda aka ce man kuntu maulahu, sai ka ce a'a, ana nufin a so imam. To shikenan, kai yanzu da ka ɗauki cewa a haɗu a zaɓi khalifa, kai abinka, ni na ƙyale ka, kai ma ni kuma da nake da ra'ayin a cewa a'a wasiya ce, to ni ma sai ka ƙyale ni. Haka nan da na ce wasiya ce, ka ce a'a kai soyayya ce, ni ma sai in ƙyale ka. Menene? Mun haɗu a gurin da shine tushen addini gabaki ɗaya.
Ƙwarai kuwa, Sosai.
Mun haɗu akan Allah, Haɗu akan Annabi, Alƙur'ani mai girma.
Mun haɗu akan Alƙur'ani. Inda shine masdari na farko a duniya na shari'a.
Shine masdari na farko na shari'a ta musulunci. Ko ba haka?
Kowa shi yake bi dai.
Kowa shi yake bi.
Ƙwarai kuwa. Duk da dai suna mana ishkalin muna da wani Ƙur'ani na daban.
Eh, a wannan
Wannan ba za a iya tabbatar da shi cewar gashi ba. Kowa ya san ƙarya ce tsagwaranta.
To Malam Mustapha, kaga wato aiki da hankali a nan shi kuma mun ƙara shigowa na duk cikin maudu'i ne tunda cikin watan Ramadan ne, kuma akwai matsalar batun haɗin kai da waye da sauransu a cikin maganganunmu da wanda za mu iya fuskanta daga ita wannan sura ɗin.
Haka ne. Na'am.
Shi aiki da hankali yana da amfani. Shi idan aka ce maka wane yana da wani littafi, kuma littafin nan Alƙur'ani, to ya kamata a gan shi.
Ƙwarai kuwa.
Ko?
Sosai, sosai.
Shi wanan nan ko su wanan nan ai suna da guri, suna da muhalli, suna da masallatai da husainiyoyi, ko suna da garuruwa, wasu ƙasashe ma sunansu ƙasashen 'yan Shi'a misali.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu misali in da can suna rayuwa a cakuɗe da Ahlus Sunna, suna jin tsoron su fito da Qur'anin su, to yanzu akwai wani dalili da zai hana a fito da shi, musamman a wannan zamani?
Ina. In dai akwai shi ai za a fito da shi. To tsoron wa ake ji a
To ka gani shine kuma ko da a wancan lokacin akwai shi, za su fito su ce a mu Alƙur'anin da ma'aiki ya ban mana shine wannan, ko kuma kun ce wannan, to menene? Kila a samu wani ɓangare na Alƙur'anin wannan a can ma kila akwai, sai ya zamanto akwai wasu ayoyi bambantattu, shikenan misali ne ko. To wanda ya kamata dan adam ya daina aji hankali a wajen wato ainihin al'amuran shi na yau da kullum, musamman ma wajen tuhumar dan uwanka.
Sosai sosai.
To saboda haka Malam Mustapha, dalilin wannan maganganu shine malamanmu su yi amfani da wannan mumbari na watan azumi domin su haɗe kan al'umman musulmi. Saɓani har abada, har duniya ta naɗe, ba za a daina ba.
Gaskiya ne.
Babu wani wanda zai zo a duniyan nan ya ce dole kowa sai ya dawo kan ra'ayin shi, ba zai iya
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ko da ku kashe mutane za ka yi ta yi saboda ba sa ra'ayinka, to ba dai za su kare ba mutane. Nawa za ka iya kashewa?
Ƙwarai kuwa.
Ko? To babu. Kamar yadda addinai ma kowa addini yake bi, wancan yana bin Buddhism yake yi, wancan Hindu yake, wannan musulmi ne, wancan kaza ne. To yawa wani ma baya da addinin ma, Wani ma bai yarda da Allah subhanahu wata'ala ba.
saboda bautar wuta yake yi, Ƙwarai kuwa.
To bayan da za ka yi da shi, illa iyaka kai menene magana ce ta ka ɗau littafi ka karanta, kai bayani a wuce wurin.
Ƙwarai kuwa. Wanda ya ga
Wanda ya gaya masa abin da ka kafa hujja kuma yana so ya shiri, tunda ai shi ma sai akwai irada ta shiriwa.
Ƙwarai kuwa.
Wani lokacin wani duk abin da zaka faɗa ya san daidai ne,
amma ba zai karɓa ba.
Ba zai karɓa ba. To wannan kenan dai a taƙaice, malamanmu su yi mana wannan ƙoƙari din su taimaka mana. Duniyan nan tafiya take, wata ran baka yau kana nan, amma wata ran baka nan.
Haka ne.
Kuma ka zo ka haifar da rarrabuwa, kuma ita rarrabuwan nan fa ba ta ƙarewa, Malam In ka raba, to can ma da suka rabin hallau sai an ƙara rabuwa, can ma sai an ƙara, haka haka ba za a daina ba.
Ba za ta ƙare ba.
Dama wannan kamar yadda Alkur'ani ke cewa wala yazaluna mukhtalifin.
Mukhtalifina illa man rahima rabbuk kawai.
Yawwa, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ba zai taɓa yiwuwa a daina ikhtilafi ba, saboda kai yanzu ba aikinka ne na ka tsaye da ikhtilafi ba. Kai yanzu aikinka ne na ka haɗe kan al'umma. Menene haɗin kan al'umma? A haɗu a rayu tare cikin zaman lafiya, wani ya daina kafirta wani, wani yana mushirkantar da wani.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan kawai, wannan shine, Malam Musa.
Haka ne. Haka ne.
To.
To Allah ya sa su ji wannan nasihohi.
To amin, insha Allah. Kamar yadda na faɗa a farko, wani ba magana ce take abin nan ba, wani lokacin ya danganta da mamba manabi wanda mutum, inda mutum yake samo, inda yake rayuwa.
Haka ne. Haka ne.
To wani lokacin 'yan siyasa, wani lokacin kaza, da dai sauran waɗannan abubuwa.
Wasu ma karam kalla, wasu malaman kai ka ce mumbarin nasu na tafsirin kawai akan siyasa aka yi shi.
Yawwa, to ka gani, to irin wannan za a
Yanzu me zai ba wa mutum fa'ida irin waɗannan
To ka gani, wanda kai da kake so ka nuna wa mutane Allah da Alkur'ani da Annabi da wannan da sauransu.
shiryar da mutane.
To ala ayi hal insha Allah wannan kenan.
Na'am, akan
Sai mu je zuwa ga ci gaba da inda muka tsaya.
Haka ne.
Maudu'in mu cewa ita wannan sura din, saboda mahimmancinta, idan muka duba za mu ga tunda akwai tafasir nan, muna so ne mai magana akan tafsirori da aka rubuta akan ita wannan sura din. To.
To, tafasir da muke da su, wato littattafan da suke fassara Alƙur'ani mai girma, suke bayanin ma'anonin shi. Mun san cewa duk wanda ya tafsiri tartibi daga farkon Alƙur'ani zuwa ƙarshe, kaga ya yi tafsirin ita wannan sura ɗin, wannan musallam ne.
Haka ne.
Akwai kuma tafsiri da wasu malamai suka yi ƙoƙari, wasu daga ɓangaren Ahlus Sunna, wasu daga ɓangaren malaman Shi'a, suka yi tafsiri maksusan tafsirin Suratul Insan.
Haka ne. Ita kaɗai.
Ita kaɗai, ko tafsiru suratu Hal'ata.
Hal'ata.
Tafsiru surati Hal'ata. To, daga cikin malamai akwai malamin Ahlus Sunna ɗaya wanda na iya in samu, ba na ce wai ya shi kaɗai ne ba. Wala Allah ta iya yiwa akwai su da dama, hannuna bai je kan shi ba. Amma akwai wanda ake kira da Zainuddin, afuwan, sunan littafin Zainul Fata fi tafsiri surati Hal'ata.
Hal'ata, na'am.
Zainul Fata fi tafsiri surati Hal'ata na Alhafiz Abu Muhammad Asimi ko kuma Al'asimi.
Na'am.
Wannan ɗaya ne daga cikin malaman Ahlus Sunna. To, kaga wannan me zai nuna maka? Zai nuna maka mahimmancin ita wannan sura ɗin.
Sura ɗin ba?
Shi wannan kaga yayi bayani, yayi su, ya zo ne ya ƙarana ko kuma ya haɗa ita wannan sura ɗin da matashi.
Haka ne.
Wato adon matashi a cikin tafsirin suratu Hal'ata. Saboda haka shi yanzu wace jamba zai ba wannan sura ɗin a tafsirin shi, wace jamba zai fi kiyayewa, wato wani ɓangare zai fi kula da shi? Shine
Saboda akwai malamai da yawa na tafasir ɗin da suka yi, ma'ana suka yi ɓangare-ɓangare a cikin abin da shafi mawdu'at. Wannan ya ɗauka kamar yadda kuka bayani a farko, wannan ya ɗauki misali ahkam, wannan ya ɗauki misali akhlaq, wannan ya ɗauki wani asu abubuwa da
Barakallah. To shi yanzu nan menene matashi zai taimaka masa ya zama ado gare shi?
Haka ne.
Wato in ya siffanti da wannan abin, zai zama shi matashi ne adon matasa. Ya zamanto cewa wannan ɗaya ne daga cikin waɗanda ake buga misali da su a matsayin matasa mutanen ƙwarai.
Na'am. Ta masu iya magana suna cewa addini adon matashi.
Yawa.
Sosai.
Yawa. To ka wannan adon a cikin wannan sura ɗin za ya yi ƙoƙarin fito da abin da matashi zai riko da shi ya zamanto cewa na ƙwarai.
Haka.
Kaga ya zama kenan addini ɗin ita wannan sura yanzu ya ta zama adon matashi in ya yi riko da koyarwar da take a cikinta.
Adon sosai. Haka ne.
To wannan kenan. Sannan idan muka koma ɓangaren malaman Shi'a, akwai malamai daban-daban. Misali, akwai wanda yake cewa kawai sunan littafin Tafsiru Surati Hal'ata. Ko?
Na'am.
Sheikh Ahmad Al-Ihsa'i.
Na'am.
A gani? To shi ma ya yi bayani kaman dukkanin abin da ita sura ɗin ta zo da shi. To shi ne ya zo ya ɗauka ya bayyana shi a cikin ma'anoni masu kyau wanda mutum zai karanta ya fahimta kuma ya ƙaru ya siffanti da abubuwan da ya zo a cikinta.
Na'am.
Na'am. Sai na biyu a cikinsu, wato zai zama littafi na uku kenan, shine tafsirin ita wannan sura ɗin. Ana kiran shi Sayyid Hussein. Yana da littattafai da yawa. Ɗaya daga cikin littattafan shi shine wannan tafsirin surati Hal'ata.
Na'am.
Sannan akwai Sayyid Rajab Ali Khan. Shi kuma ya yi ƙoƙari ne ya yi muƙarana. Ya kira sunan littafin tafsirin surati Hal'ata. Amma menene ya yi ƙoƙari a ciki shine ya yi ƙoƙari ne ya kwatanta tafsirin surar, ya yi taɗbiƙin shi. Kasan akwai abin da ake cewa a tafsirin tatbiqi.
Tatbiki, eh.
Wato ka yi tafsiri kuma sai ka ɗabbaka wannan tafsirin akan wani abu.
Haka ne.
Ko mas'ala ta ijtima'iyya, misali al'umma.
Haka ne.
Ko kuma akhlaq, ko halin da ake a ciki, ko yaƙi, ko da dai sauran irin waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am.
To sai ya ƙoƙarin haɗa tafsirin ya yi tatbiƙin shi akan abin da ya faru a Karbala.
Haka ne.
Da kuma Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Allahu akbar.
Ita shi abin da ya ƙoƙari kenan. To sai kuma na gaba, akwai Shamsuddin Muhammad Gilani. Shi wanda a Larabci za ake cewa Jilani ko?
Na'am.
Shi ma ya yi tafsirin wannan sura. Sannan akwai Sayyid Amir Mu'izzuddin. Sannan akwai Amir Ghiyathuddin Mansur.
Na'am, to ko za mu ɗan tsaya mu je hutu?
To babu matsala.
Yau idan mun dawo sai mu sake ɗora.
Ba matsala.
To muna godiya sosai.
Insha Allah.
Masu kallon masu girma, mun zo kan gabar da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu. Alhamdulillah, masu kallon masu girma, a barkanmu da sake dawowa daga takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kada a manta, yanzu malami ne mana bayani wato akan abin da ya shafi Suratul Insan, kuma lokaci ya yi mana na tafiya hutu, za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Na kuna mana magana akan malaman da suka ɗan yi ƙoƙari wajen tafsirin ita wannan sura ɗin haka sosai.
Na'am. Na wato mun faɗi malamai, kusan mun faɗi malamai bakwai kafin mu tafi.
Haka ne.
Har da shi na farko na malaman Ahlus Sunna kenan.
Haka ne.
Sannan akwai na gaba wanda shi tafsirin abin da ya shine sunan tafsirin tafsiru ayati innal abrara yashrabuna zuwa har nadratan wa surura.
Ikon Allah. Na'am.
Iya wannan maƙta ɗin waɗannan ayoyin su ne ya ɗauka ya yi tafsirin su kuma ya faɗi ma'anoninsu, wanda ya zamanto cewa malami ne sosai wanda ya yi wannan magana, wanda ake kiran shi Mirza Muhammad Hussein Mudaqqiq Shirawani.
Allahu akbar.
A gani?
Haka.
To sai na gaba kuma na ƙarshe a cikin waɗanda za mu iya kawo, akwai da yawa, Malam Mustapha.
Akwai wanda suka yi adabi ma akan ita wannan sura ɗin, irin su Al-Kashshaf.
Na'am. Eh, na'am.
Irin su Muharrir Wajiz da sauransu dai ga su.
To ka gani, to kaga wannan in ka hada zai baka cewa me zai baka shine zai baka cewa kula da kuma ihtimami da wato ainihin wata khususiya da ita wannan sura ɗin take da shi. Na'am, akwai wani lokacin zaka iya samu an yi tafsirin wasu surorin daban.
Haka ne, haka.
To amma ita tana ɗaya daga cikin surorin da aka yi tafsirin su ita kaɗai daban da yawa.
Tana da khususiya ƙwarai sosai.
Yawa. Kaga yanzu kawo wannan da zamu kawo na ƙarshe, shi miyai yake cewa afuwan. Lisanu sidqi fi tafsiri surati Dahr wal Qadr. Wal Qadr.
Ma'ana shi ya haɗa guda biyu.
Guda biyu. Kaga ita ma Suratul Qadr an yi inna anzalnahu fi lailatul Qadr kenan ko?
Sosai. Fi Lailatul Qadr ba? Ƙwarai.
Kaga ita ma an yi tafsirin ta daban. To shi sai ya haɗa su guda biyu, kuma wala Allah akwai jamba mai kyau wadda yake so ya kai zuwa gare ta, wadda ta haɗa ita Hal'ata ɗin da kuma Suratul Qadr ɗin. Maudu'i ya zamanto akwai abubuwa da yawa da suka haɗa su wuri guda. To wannan kenan, Malam Mustapha, dangane da su malamai da suka yi ƙoƙari wajen tafsirin ita wannan sura daban.
Na'am, akramakallah. Na'am, na'am.
To sai mas'ala ta gaba.
Shine ladan karanta ta ita wannan sura ɗin ko?
Yawwa, Malam Mustapha, lada. Tunda mun ce dama muƙaddima ce ta mu fahimci ita wannan sura ɗin.
Haka ne. Haka.
Lada karanta ita wannan sura ɗin, menene lada karanta ta? Na'am, to.
Fa'idar da mutum zai samu in ya karanta ta.
Yawwa, fa'idar da za a samu. Na farko dai mun sani a karanta falala ta farko. Falala ta farko ta karanta kowace sura shine na farko dai kana karanta maganganu ne na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Saboda haka me ya kai wannan daraja da falala?
Gaskiya ne. Wallahi babu. Sannan kuma akramakallah, akwai wani abu, in dai Alƙur'ani ne kake karantawa, to ka san cewar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sha karanta guraren nan wanda kake karanta.
Yawwa, farko shi ya fara karantawa.
Shi ya fara karanta, to wannan Sosai, ƙwarai.
Ya koya wa mutane, sahabban shi da iyalansa.
Sosai.
Sannan kuma kai ma har ya zo zuwa gare Yawwa.
Har ya zo kanka, ƙarshen falala kenan.
Ƙarshen falala kenan.
Ƙwarai.
To kaga wani lokacin in kana Shi yasa a Ƙur'ani ayoyi da suke magana akan tadabburi.
Haka ne.
Wato ɗaya daga cikin wani ɓangare na tadabburi har da irin wannan.
Allahu akbar.
Cewa yanzu wannan Ƙur'ani ɗin da nake karantawa, bayan ga tadabburin ma'anonin shi, to kuma magana ce fa nake yi wannan ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma tadabburi ne.
Ƙwarai kuwa, ma'ana misali Allah ta'ala maganarsa ce fa wannan, muna tare da shi.
Ka gani? Wa afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi.
Am ala qulubin walau lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Yana ƙara nuna maka cewa kayi tadabburi. Kaga wannan ayat ta haɗa mana tadabburi da kuma kasancewa alqur'ani fa na Allah subhanahu wa ta'ala ne, daga wurin Allah yake.
Allahu Haka.
Ga tadabburi ga kuma kasancewa shi, wato da ba za su yi tadabburi da a ce ya kasance daga wurin wani ba Allah ba, to da sun samu saɓani da yawa a cikinsa.
Haka ne.
Ka gani? To saboda haka falala ta farko shine magana ta Allah subhanahu wa ta'ala mutum yake karantawa.
Gaskiya ne.
Ka gani? Sannan falala ta biyu shine wannan aya da kake karantawa a lokaci guda haske ne da yake shiga cikin gangar jikinka.
Ƙwarai kuwa sosai.
Kamar yadda wasu ruwayoyi suka nuna cewa wanda ya karanta Alƙur'ani yana sha, yana wato ainihin saurayi, ya zai haɗu da jinin shi da tsokar shi.
Saurayi. Allahu akbar.
To kaga karanta Alƙur'ani, kana karantawa ne yana kuma cakuɗuwa da gangar jikinka da jininka da jini da tsokan mutum yake zama.
Ma'ana yana zama jini da tsoka. Allahu akbar.
Malam. Ƙur'ani kenan yana wannan kaga falala ce da imtiyazi da Alƙur'ani yake. Wannan kaga kowace sura tana da wannan.
Kuma akramakallah, akwai wani abu wanda in dai kaga mutum ya bayar da abun nan ɗinsa yana karanta Alƙur'ani lillahi wa rasulihi, to za a ga tasirin Ƙur'anin a jikinsa ma sosai.
Akwai tasirin Alƙur'ani. In dai musamman in Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mutum yana yi tsakanin shi da Allah da kuma wato ainihin dawwama.
Ƙwarai kuwa.
Ka san shi Alƙur'ani yana buƙatar dawwama.
Dawwama, eh. Gaskiya ne.
In izifi ɗaya za ka karanta, to ka dawwama kullum kana yi.
Kullum kana karanta shi.
In dai ba wani dalili ba. To a nan ne za ka ringa ganin hasken shi yana bayyana.
Allahu akbar.
Akwai abubuwa da yawa da za ka ga ma'abocin Alƙur'ani yana fuskantarsa a cikin rayuwar shi.
Gaskiya ne.
Shi da kanshi ya san wannan abin falala ce ta Alƙur'ani ta zo masa.
Ƙwarai kuwa sosai sosai. Ba yin kansa ba ne wani abu.
Wato ba yin kanshi ba ne. Akwai mu'ujizoji da yawa na Alƙur'ani da suke bayyanawa wato ainihin makarancin Alƙur'ani.
Eh, sosai.
Shi kanshi in abin ya faru zai ga kai wallahi wannan dai kawai dai falala ce ta Alƙur'ani mai girma.
Ba ƙwarai kuwa sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗan wato ainihin kasa wani lokacin za ga Allah yana bayyanar da ayoyin shi domin ya zamanto cewa daga lokaci zuwa lokaci sukan bayyana, ya zamanto cewa ba a manta da wannan falala ɗin da wannan daraja ta wannan abu.
Ƙwarai kuwa. Haka ne sosai.
To kaga magana Allah subhanahu wa ta'ala a lokaci guda haske ne da yake haɗuwa da yake zama jini da tsoka ta mutum.
Da tsoka.
A gani? To a nan za mu faɗi wasu daga cikin wanda suka zo a ruwayoyi.
Na'am.
Imam Rida alaihi salam ya kasance yana karanta wannan sura ta Hal Ata a cikin sallah ta asuba a raka'a farko.
Alayhi salam. Na'am.
A raka'a ta biyu kuma ya karanta Hal Ataka Hadithul Ghashiya a sallar asuba, amma ba kowace rana ba, a ranar Litinin da kuma ranar Alhamis.
Hadithul gashiya. Na'am. Na'am.
Wannan riwaya ta zo ne daga Uyun Akhbarir Rida alaihi salam a juz'i na 2 shafi na 182.
Na'am.
Wannan kenan.
Na'am.
Kaga karanta ita wannan
Sura ɗin.
sura a ranar Litinin da asuba a sallar asuba a raka'a ta farko da kuma raka'a ta farko ta asuba ɗin dai ta ranar Alhamis.
Alhamis.
To
Litinin da Alhamis.
da Alhamis. Wannan kenan Malam Mustapha.
Akramakallah.
Ta biyu, Imam Baqir alaihi salam
Alayhi salam.
bayan ya yi bayanin irin falaloli da irin abubuwa da yawa waɗanda ma'abocin karanta wannan sura, shi kuma wannan ba a sallah ba kawai, Ko a sallah ko ba a yani mutlaqan.
Na'am.
To bayan yayi waɗannan bayanin, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Daga ƙarshe me ya ce Imam Bakir alaihi salam? Ya ce wa kana ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi.
Wasallam.
Ya ce yana tare da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Wasallam.
Wato kakan shi kenan, Annabi Muhammad. A ina, Malam Mustapha?
To ai aka ce ana tare ai aljanna.
A aljanna.
Ƙwarai kuwa sosai.
A aljanna. Ko kamar yadda Allah subhanahu wataala a wata aya ke cewa man yuti illaha war rasula fa ulaika an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin.
war allazina
Ko wa hasuna ulaika rafiqa.
hasuna ulaika
Kaga in aka ce ma'a, yana tare, kaga a ina? A aljanna.
Aljanna sosai.
To kaga wannan madalla da waɗannan Abokan ni'ima, abokan zama wanda mutum zai zama.
Ni'imomi. Haka.
Wannan shi kuma ya zo ne a Thawabul A'mal, shafi na 148. Sai na falala ta ƙarshe da za mu faɗa shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda yake karanta surata Hal'ata, to ladarsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ita ce mai aljanna.
Allahu akbar.
In dai mutum yana ya lazimci karanta wannan sura, misali muƙaddara a rana zai karanta ta sau ɗaya, ko a sati, ko a wata, ala ayi hal dai mutum ya zama ɗaya daga cikin tsare-tsaren shi na rayuwa.
Akwai karanta wannan sura din.
Yawwa. To kaga anan idan muka haɗa waɗannan gabaki ɗaya guda uku, za mu fitar da natija cewa ladar karanta ita, akwai ladaddaki da yawa na karanta wannan sura, amma lada mafificiya a hannun Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa, ita ce aljanna.
Gaskiya ne.
Aljannar kuma a ina? Tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
To kaga kuma tana koya mana ɗaya daga cikin shi, in ka tara ruwayoyi da yawa ko ayoyi wanda suke magana akan maudu'i ɗaya, to za ka fitar da abubuwa guda biyu, ɓangare biyu: ɓangare shi maudu'in da suka haɗa akan shi, da kuma wasu juz'iyat da suka zo a ƙarƙashin maudu'in.
Haka ne.
Kaga dukansu wannan ruwayoyin da wanda muka faɗa suna magana ne akan ladar karanta wannan sura.
Haka ne.
Amma kuma kaga ɗaya daga cikin ruwayoyin ta nuna mana me ladar?
Haka ne.
Aljanna. A aljannan ma tare da wa?
Manzo Allah.
Tare da manzon Allah a wata ruwaya kuma ita kuma ɗaya. Ita kuma ɗaya ruwaya ta farko mi ta nuna mana? Ta nuna mana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake karanta wannan sura ɗin.
Haka ne.
Shine wanda ya zo Imam yana karanta ta a sallar asuba a raka'a ta
Ranar Litinin da kuma suratul Hal Ataka Hadithul Ghashiya.
Yawwa, a raka'a ta biyu. To kaga wannan mutum yayi na farko, ita sallar shi yayi sallah, sannan kuma yayi koyi da Ma'asumi alaihi salam wanda ya samo daga wajen kakansa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Raka'a ta biyu. Salam.
Sannan na uku ya samu wato ainihin wannan aljanna ɗin. Sannan kaga ya nuna mana yadda za mu karanta ita, karanta wannan, tunda ɗaya daga cikin ruwayan ita kuma ta nuna mana kawai in yana karantawa. Kaga kenan yanzu za mu fahimci ko a sallah ko ba a sallah ba.
Ko ba a sallah ba, ƙwarai kuwa.
Kaga dukkaninsu in muka haɗa waɗannan ruwayoyin za su babu wannan. To kaga anan za mu ga irin tasirantuwa da su a imma alaihi salam suka yi da ma'aiki ta hanyoyi daban-daban na isar da saƙo da kuma siffantuwa da wannan siffofin. Kaga anan ma'aiki yana da ruwaya, kuma shi ma a imma alaihi salam anan sun ruwaito waɗannan wasu daga cikin ruwayoyin da suke nuni akan wato ainihin falalar ita wannan, wato ainihin karanta ita wannan, wato ainihin karanta wannan sura ta Alkur'ani mai girma.
Haka ne.
To kaga anan idan muka tsaya muka duba, za mu ga cewa ita wannan sura ɗin, girmanta da ɗaukakarta, to yana da girma sosai. Na farko za mu ga falala sunayenta da abin da take da alaƙa da su, kowane suna da me yake da alaƙa. Na biyu, wato ainihin malaman da suka dage wajen rubuta Tafsirinta da kuma wato ainihin ladar karanta ita wannan sura. Kuma wannan kaga zai zama a ko da wani lokaci.
Gaskiya ne sosai.
To kaga a nan za mu iya ɗauka ita wannan sura ɗin tun daga farko har ƙarshe, mu bi ta mu ga wane irin falaloli ne za mu samu, wanda kuma falalolin wanda za mu ɗauka mu aikata su.
Haka ne.
Kaga yanzu idan muka ɗauki ita ƙissar da ta zo, wadda insha Allah muka zo kanta, cewa innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura.
Haka. Kafura.
Sannan muka zo farkon kissa ɗin, wa yut'imuna ta'ama.
Ala hubbi.
Kaga tun daga nan za mu ga me za mu iya koya.
Ƙwarai kuwa.
Na'am, ba a ce maka ka zo wanda insha Allah in mun zo akwai
Haka ne.
shubaha akan ita wannan kissa, wadda kuma za mu faɗe ta daga bakin su waɗanda suka faɗi shubaha ɗin Da kuma irin jawabin da malamai suka ba su.
Suka bujuro da shubuhar, eh.
To ba a ce, ban ce maka je ka dinga ɗaukar abinka, wato abin da ka mallaka, ka bayar da shi duka ba, amma ɗauki wani ɓangare ɗan kaɗan ka ba da.
Ka bayar.
Ko kuma ban ce ma je ka yi azumi na kwana 3 a haɗe ba tare da ka yi ifɗari ba, wato buɗe baki ba.
Ko su ma wata ƙadiyya ce ta faru.
Yauwa, shi ma wannan shi ma za mu zo kan shi mu gani ya abin ya faru.
Insha Allah bayani zai sosai. Haka ne.
A gani? To ba mu ce je ka yi irin wannan ba, amma yi koyi da ɗan kaɗan daga ciki.
Gaskiya ne.
In ka yi azumi ka zo za ka sha ruwa, almajiri ya ce sadaka.
Allazi Wahidin, a ɗauka a bashi.
To ɗauki wani abu daga ciki ba Ba ce ka ɗebe duka ka bashi ba.
Ba a ce kada ka sha ruwa kaka abu nan. Haka.
Misali, ita su wancan ƙadiyar su daban ce, amma kuma koyi da su za ka iya koyi da su sosai da gaske. Ka gani cewa ka ɗau wani abu daga ciki sai ka ba da. In kuma ta kama misali za ka iya ɗauka dukan ka ba da da sanin cewa yanzu kai za ka iya ƙara neman wani, sai ka ba da.
Haka ne.
Saboda shi da'iman lokacin da mabuƙaci yake mabuƙaci ne na haƙiƙa,
Na'am. To yana buƙatar a taimake shi.
Yana buƙatar a taimake shi. Ka sanya kanka a matsayin shi.
Kuma in za ka taimaka masa, yi masa don Allah.
Yawwa.
Ba don ko riya ba.
Ba don wani abu ko me ka cire shi ka yi kawai don Allah subhanahu wa ta'ala.
ko wani abu, a taimaka masa don Allah. Na'am.
To wannan shine za ga hasken ya dawo, falalar ta dawo, kuma sannan dukkanin abin da mutum ya ɗauka, wanda shi ma kaga za mu zo kan shi insha Allah, magana infaki din wannan.
Haka ne. Man ja'a bil hasanatin falahu ashru Amthaliha.
Falahu ashru amthaliha. Kaga bayan da za ka yi ka ɗauki wani abu naka ka bayar wa mabukaci ba tare da Allah subhanahu wataala ya dawo maka da abin nan da kuma wani tattare da shi ba, ko linki ko linkin ba linkin da sauransu.
Sosai. Ninki. Ninkin ba ninki. Sosai, sosai. Ƙwarai kuwa, Sosai, sosai.
To kaga wannan menene, amma ya danganta da niyya ta mutum da kuma irin i'timadi da kuma i'tiƙadi da yake da shi ga Allah subhanahu wataala.
Haka ne. Haka ne.
Ta iya yi wa kila wani ya ɗauka ya ba da, amma imanin shi da na wancan da shi ma ya ɗauka ya ba da akwai bambanci.
Akwai bambanci, gaskiya ne.
To wane ne zai fi ganin tasiri? Sannan kuma wane ne in an jinkirta dawo masa zai fahimci menene dalili?
Haka ne, gaskiya Ƙwarai kuwa sosai.
Shi ma kaga ita ma wannan matsala ce. Tunda ba wai da kayi ba ne ba za a ɗauka a mara. Na'am, ana wani lokacin kana yi wannan zan iya cewa kowa daga cikin al'umman musulmi ya san da wannan.
Za a dawo ma da Ƙwarai kuwa.
Wato duk wanda yake da tajruba ta ɗaukar abin shi ya ba wani, to yana kuma da tajrubar Allah ya ba shi wani abin ko daidai dai wannan ko kuma mafi girman wannan, wanda zai akwai ƙarinar da za ta tabbatar da cewa domin wancan abin ne da na ba da jiya ko ɗazu aka bani wannan.
Ƙwarai sosai. Gaskiya.
Ba ka da lissafin shi, ba ka san da zuwan shi ba
Ƙwarai kuwa sosai. Ana nuna mun lokaci
a cikin rayuwa. To insha Allah, Malam Musa, insha Allah akwai maudu'ai da za mu kammala a zaman maki na gaba, wanda insha Allah muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mana daga cikin wanda za su fa'idantu da abin da suke karantawa.
Madalla, Haka ne. Haka ne insha Allah. Ilahi ajib ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Muna godiya sosai.
To madalla, muna godiya, Allah ya mai da ku gida lafiya kuma ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai. To masu kallon mu masu girma, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan, sai za mu yi ban kwana da ku. A madadin Sheikh Anas Abdallah da ya mana bayani, ni da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fatan za a sha ruwa lafiya.